Ana iya gano matsalar rashin lafiya ta hanyar wato numfashin da yake fita ta hancin sa, ko kuma nau'i ko kalar harshen mutum. Misali, in mutum yayi numfashi sai numfashin yana fitar da wari, hakan yana nuna alamar akwai matsala a cikin maƙogwaron sa ko kuma a cikin sa. Sabida haka sai ai duba wane irin yanayi aka zo da shi na rashin lafiya. Idan matsalar a ciki ne, to kun ga kenan matsalar ciki ne, in kuma matsalar a wuya ne, to matsalar maƙogwaro kenan. Haka kuma ana iya gano rashin lafiyar mutum ta hanyar harshen sa. Yayin da mutum ya zo ka duba shi, zaka iya duba harshen sa, idan ka ga harshen sa yana yin wasu ƙuraje-ƙuraje fari akan harshen sa, alama ce da take nuna cewa mutum yana da matsala wacce ta shafi kamar irin rashin lafiyar da ake shaƙa cikin iska. Haka kuma alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da yake damun mutum a cikin huhun sa. Haka nan kuma ana iya gano matsalar da take cikin hanjin mutum ta hanyar harshen sa. In aka ga harshen mutum ya fiye yin fari a saman sa, alamar kenan akwai wata matsala a cikin hanjin mutum. Ana iya gano yanayin matsalar da take damun mutum ta hanyar jijiyar hannun mutum. A nan kowane mutum yana da wa'innan jijiyoyin. Wa'innan jijiyoyi a tsakiyar su haka akwai wata jijiya da take numfashi. In mutum ya matsa, mafi yawa in mutum ana son a gane ya mutu ko bai mutu ba, zaka ga an riƙe hannun sa haka. Bugawar wannan jijiya shine yake nuna mutum yana raye ko baya raye. To ana iya gano meye yake damun mutum ta hanyar riƙe wannan jijiya. Ta haka ne zaka iya gane zuciyar mutum tana bugawa da sauri ne ko kuma tana bugawa ne daidai misali, ko kuma tana bugawa ne ƙasa da yanda ake buƙata. To sabida haka dai a taƙaice za a iya gano me yake damun mutum ta hanyar haka. Akwai hanyoyi da yawa dai da likitocin gargajiya suke iya gane ciwon mutum, kamar ta yawu mai kauri, tsinkakken yawu da makamantan haka. To a taƙaice dai wannan shine ɗan taƙaitaccen binciken da na yo akan wannan matsala domin taimakar ‘yan uwa masu magani tare da ni kaina gabaki ɗaya. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.